Hukumar Yaƙi da yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa (EFCC) reshen jihar Kano ta cafke fitacciyar jarumar Kannywood Samha M. Inuwa. Sannan an kama jarumar ne a ranar Talata 3 ga watan Fabrairu, shekara ta 2026 bisa zargin cin zarafin kuɗi da kuma wulaƙanta takardun kuɗin Najeriya wato Naira. Wannan kamu ya biyo bayan wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga jarumar tana goge hancinta da kuɗin, inji sanarwar da aka wallafa a shafin EFCC na Facebook. Sannan a cikin bidiyon da ya saka aka cafke ta, an ga jarumar tana amfani da takardun Naira wajen goge majina daga hancinta a yayin da take zaune a cikin mota. Hukumar EFCC ta bayyana cewa wannan ɗanyen aiki ne da ke nuna rashin daraja ga ɗaya daga cikin alamomin ikon ƙasar nan. Sannan bayan ganin bidiyon, hukumar ta baza komarta inda ta bi sahun jarumar har ta kai ga kama ta domin fuskantar bincike. Jarumar Kannywood Samha M. Inuwa tana tsare a halin yanzu a ofishin hukumar da ke Kano, inda jami'ai ke ci gaba da yi mata tambayoyi. Sannan hukumar ta nanata cewa cin zarafin Naira babban laifi ne ƙarƙashin sashe na 21 na dokar Babban Bankin Najeriya wato CBN. Wannan doka ta haramta yaga kuɗi, takawa, liƙa kuɗi a taro, ko kuma kowane irin wulaƙanci ga takardun kuɗin ƙasa baki ɗaya. Sannan EFCC ta ce kowane ɗan ƙasa yana da nauyin kare darajar Naira, mu kuma ba za mu lamunci duk wanda ya keta doka ba. Sannan jarumar za ta ci gaba da zama a hannun hukumar har sai an kammala dukkan bincike da ake gudanarwa a kanta. Sannan hukumar ta sanar da cewa da zarar an kammala bincike, za a gurfanar da jarumar a gaban kotu domin yanke mata hukuncin da ya yi daidai da ita. Sannan idan aka same ta da laifi, ana iya yanke mata hukuncin zaman gidan yari na watanni 6 ko tara mai tsoka ko tara mai tsoka ko kuma haɗa su duka biyun kamar yadda aka gani a hukunce-hukuncen baya. Sannan wannan kamun ya biyo bayan jerin wasu fitattun mutane a ciki har da jarumai da mawaƙan Kannywood da aka yi a baya sakamakon watsa kuɗi da wulaƙanta su. A halin yanzu Samha M. Inuwa ce jarumar fina-finai a Najeriya ta baya-bayan nan da EFCC ta kama a cikin wannan shekarar ta 2026 bisa laifin wulaƙanta kuɗi. Hukumar ta kuma yi gargaɗi ga jama'a cewa tana sanya ido sosai kan duk wani bidiyo da ke yawo wanda ke nuna raini ga takardar Naira.